Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 25. Jikinta ne ya sanyi, don haka ta tashi ta ɗauro alwala ta hau na filfili har aka kira a salatu. Ta yi sallah ta shiga gargazo addu'o'i akan Allah ya yi mata duk wani abu da yake damunta na kunci a rayuwarta. Washe gari ta kama Litinin, amma ita ba ta da jarabawa, don haka ba za ta je makaranta ba. Ta fito ta tsaya akan baranda tana shakar sassanyen iskar da ke kaɗawa. Abdulsabur ya hango ta, yayi kamar zai fito su gaisa, sai kuma ya fasa, dan ya fuskanci ba ta son ana cika shishige mata. Ya shirya tsaf cikin baƙar riga da wando na suit ya fice ƙasa. Tana daga sama ta hango giftawarsa ya sauko, sai ya wuce zuwa gareji ya ɗauko motarsa. Bai ɗago da kansa ba, balle ta san ya ganta. A tunaninta bai san tana tsaye akan baranda tana kallon shi ba, alhali kuma ya sani. Tana tsaye tana leƙe har ya fita daga gate ɗin ya figi mota ya hau titi. Daga dukkan alamu sauri yake yi, yana da jarabawa ne da sassafen nan. Tabbas ka yi dacen hali na gari. Allah ya baka mace ta gari, Abdulsabur. Umaima ta faɗa a cikin zuciyarta, yayin da hamma ta hana ta sakat saboda baccin da take ji. Dan ta kwana idan ta biyu kuma sai yanzu baccin ya zo. Hawaye ne yake ta kwararowa daga idanuwanta da zarar ta yi hamma, kuma sai yinta take babu ƙaƙƙautawa. Mafita ɗaya ce ta je ta kwanta ta yi bacci, amma fa sai ta cika tumbinta sannan baccin zai iya zuwa. Dan daga dukkan alamu ta bahuwa na hana ta yin baccin. Nan da nan ta nufi kicin ta jona butar ruwan zafi, aiko tana tafasa ta haɗa shayi, ta sha da biskit. Dama yawancin abincinta kenan, bata cika cin abinci mai nauyi ba, shi yasa har yanzu ƙiba ta gagare ta. Da kyar take takawa ta shiga ɗaki, da rarrafe ta hau gado saboda tsananin baccin da ya mata nauyi a ido. Abu na farko da ta fara tunawa shine, shin ko yaya Abdulsabur yake ji shi ma? Dan ya kwana yana yawo yana waya bai rintsa ba. Da safe bai yi bacci ba ya fita zuwa makaranta. Ta faɗa a bayyane, kaga bayan Allah masu ƙaunar ‘yan uwansu musulmai. Matsalar wani ta zame musu matsalar su. Allah ya saka maka da alkhairi. Daga nan ta rufe ido, bacci mai daɗin gaske ya rufe ta. Sai ta ɗora da mafarki masu daɗi. Umaima ta yi mafarkin Alhaji Nasir ya zo yana fara'a yana ambaton sunanta. Har ya ce da ita, tare muke da ƙawarki Lamijo, zo mu je inda take ku gaisa. Umaima ta hau murna a cikin mafarkin tana faɗin, alhamdulillah, da Lamijo ta fahimce ni ta daina zargina. Sai ta ga Abdulsabur ma a mafarkin ya yi murmushi ya gyaɗa kai ya ce, ɗauki takalman ki sababbi ki saka, ki je ku gaisa da ƙawarki. Ta yi zumbur ta buɗe ido sai ta ga ashe mafarki take yi. Hakika mafarkin nan ya bata mamaki matuƙa. Sai ta tofa addu'a gabas da yamma, kudu da arewa, ta canza yanayin kwanciyarta ta ci gaba da barcinta. Mafarkai dai barkatai haka ta ci gaba da yi. Bacci ya bacci, abu kamar wasa har ƙarfe 3 saura 'yan mintuna sannan Umaima ta farka. Shi ma a sanadiyar wayar da Hanif ya rangaɗo mata ne ya tashe ta, ba wai dabbacin ya ishe ta ba. Ta yi sauri ta miƙa hannu ta wawuro wayar ta duba sai ta ga sunan Hanif. Nan da nan ta amsa. Hanif ya gaishe ta cikin ladabi, antifal bakinsa. Haka yake kiranta kamar yadda ke kiran Lamija matar babansa. Anti, ya makarantar, ya karatun jarabawa? Ko da yake fa ku anti ba kwa tsoron jarabawa. Dan na ji labarin irin point ɗin da kike ja, an ce 4 pointer ce ki. Ana kyautata zaton ma da first class zaki fita. Ashe ba a banza ba kika ƙyale mutane, boko ne kaɗai a gabanki. Ta tuntsire da dariyar da bata shirya ba, sai ta nemi baccin da yake idanunta ta rasa. Ta ce da shi, kai Hanif, wa ya faɗa maka haka? Kai ne dai ka ƙirƙiro hakan don ka tsokane ni. Ya ce, wallahi an ta faɗa min akai, ba daga bakin mutum ɗaya kuma na ji ba. ‘Yan ajin kuma sun faɗa min. Ke ki rantse in ba haka ba ne, kamar yadda ni na rantse. Umaima ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, to me abin rantse-rantse? Tunda ka ce haka ne to ai shi kenan a bar shi a haka. Hanif ya ce, kin san haka ne ke ma, amma ai abin alfahari ne a wajenki. Ni da zan samu haka ai da na dinga ɗagawa ina alfahari a ƙasar nan da ma Najeriya gaba ɗaya. Tanadi na musamman fa gwamna yi wa waɗanda suka fito da first class a cikinmu. Kuma ya yi alkawarin zai biya duk wanda ya fita da first class kuɗin yin karatun masters da PhD a kowace ƙasa yake so a duniya. Bayan babban aikin da za a bashi a gwamnatin garinmu. Ina ganin fa ku biyu ne za ku samu wannan garaɓasar, ke da wani Abba Ahmad ɗan makarantarmu. Umaima ta yi murmushin farin ciki ta limshe ido ta ce, to alhamdulillah, kai ma fa idan ka dage za ka iya kamo mu, ka fito da first class ɗinka. Hanif ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, a yaushe kuma bayan saura shekara ɗaya da kaɗan mu gama, an cinye rabin karatu, ta ina ne ɗin za mu kamo ku?
Mu dai ku bar mu da second class upper ko kuma malowa. Ai kwakwalwar ba iri ɗaya ba ce. Baba ya ce kun kira shi jiya. Gaskiya ya yi farin ciki sosai. Ya ce idan an yi hutu in dinga ziyartar ki muna gaisawa. Kuma idan an yi hutu in tambaye ki in kina so ki zo gida, zai aiko mana da tikiti. Sai ta ji kamar ya daɓa mata wuƙa a ƙirji, ta dafe ƙirjin nata. Ta yi firgigi ta tashi zaune tana faɗin, a'a ni ba zan je gida ba. Sai na gama, sai dai kai ka tafi kai kaɗai. Hanif ya ce ba ga irinta ba, mu ne masu yin nisa da littafi. Ku kuwa masu ƙoƙarin nan ba kwa yin nisa da littafin ku, boko ya hana. Suka yi dariya su dukansu, daga ƙarshe suka yi wa juna fatan alkhairi suka yi sallama suka kashe waya. Umaima ta ji daɗin hira da Hanif, yaro mai kirki da ladabi, sai ta ji sanyi a ranta, tamkar ta ji muryar ɗan uwanta rabin jikinta Sabitu. Tana duba agogo ta ga lokaci yayi, azahar har ta gota. Sai ta yi wuf ta duro daga kan gado tana faɗin astaghfirullah wa atubu ilai. Na makara, azahar ta wuce ban yi sallah ba. Gaskiyar Umaima, sallah ita ce gaba da komai. Allah yana hukunta masu aikata tarikus salat. Allah ya mana jagora, ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Amin. Faduwa ce a tsaye a gaban ƙofar gidan Umaima da yammacin ranar Juma'a. Umaima na buɗe ƙofa sai ta ga baƙuwarta. Farin ciki ne ya duro mata mabayyani a fuskarta. Ta yi sauri ta rungume ta gami da riƙo hannunta suka zo suka zauna a cikin falo. A kan kujerun nata na alfarma. Faduwa ta dube ta ta yi murmushi ta ce, ya na ga kin rame, ko jarabawa ce? Umaima ta taɓa ƙashin wuyanta ta ce, jarabawa ce anti, ba na iya cin abincin kirki. Faduwa ta ce, bayan jarabawa fa, me yake ramar da ke? Sai Umaima ta yi kasake tana kallonta ta kasa amsa mata wannan tambayar. Faduwa ta yi dariya ta ce, kin saka damuwa a ranki da tunani ko? Ga kuka kullum. Ki daina, babu kyau, ko don lafiyar ki ma. Mu likitoci ba ma son haka. Nan da nan idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Da alama so take ta rushe da sabon kuka. Faduwa ta ce, au, tuno miki naima? Shi ne za ki buɗe min sabon shafin kuka? A'a, ni kada ki tayar min da hankali. Na zo ne mu yi hira, wasa da dariya, kuma shi ne za ki dasa min kuka? Umaima ta yi saurin goge idanuwanta ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, to na goge hawayena, na daina kukan. Mu yi hirar. Faduwa ta shafi kuncinta ta ce, yauwa ƙanwata, ko kefa? Rayuwa ma yanzu kika fara. Nawa kike da zaki nemi kashe zuciyarki, ki saka wa kanki damuwa. Abdulsabur ne ya aiko ni wajenki. Ya ce in ce miki ki bashi lambar Abdulbasi. Faduwa bata rufe bakinta ba Umaima ta zabura ta miƙe tsaye gami da dafe ƙirji tana faɗin, subhanallahi, ina zan samu lambar Abdulbasi? In ina da ita ma me zai yi da ita da yake nema? Me ya haɗina da Abdulbasi? Me Abdulsabur yake nufi da yake neman inda lambar Abdulbasi take? Kada ya sake ya ce zai daidaita ni da shi don in koma gidansa a matsayin matarsa. Don wallahi da na yi haka gara a kai masa gawata. Faduwa ta miƙe tsaye cike da mamaki da kuma damuwa. Ta dafa kafaɗar Umaima ta ce, ya na ga hankalinki duk ya dukunzuma daga kiran sunan Abdulbasi. Mijinki ne fa, uban ɗanki. Ya aka kika zama da shi maƙiyi Umaima? Ki fahimci Abdulsabur, shi mutum ne mai son shirya alkhairi, mai son ya ga hankalin kowane musulmi a kwance, musamman ma mu mata da muke ƙasar da babu dangin iya babu na baba. Ki ba da lambar tasa ki zuba masa ido ki ga wace irin hikima zai bullo da ita. Umaima ta katse ta tun kafin ma ta rufe bakinta. Ta ɗaga mata hannu ta zama kafaɗata daga hannun Faduwa. Hawaye duk ya mata face-face a fuska, ta faɗa cikin kakkausar murya. Anti Faduwa, ba zan ɓoye miki ba, Abdulsabur yana yawan takura min a rayuwa. Yana saka ni a cikin wani hali. Yana saka ni aikata abubuwan da bana ra'ayi. Wannan karan sai dai yayi haƙuri, don ba zan aiwatar da abin da yake so na yi ba. Sai dai in kashe ni za a yi, amma ba zan yi magana da Abdulbasi ba. Kada Abdulsabur ya ga na yadda na gaisa da Hanif da babansa, ya zaci zan yi magana da Abdulbasi. Faduwa ta yi murmushi ta ce, Abdulsabur ne ya aiko ni, kuma ya ce idan kin ki bani in masa waya ya zo da kansa. Umaima ta ce, ko ya zo da kanshi ba zan iya bashi lambarsa ba, balle ma ban da lambarsa. Ba ta rufe baki ba sai ga Abdulsabur a gabanta. Nan da nan ta zabura ta yi wuƙi-wuƙi da ido, kamar ba ita ce take fiffiƙa yanzun nan ba. Ya zira mata ido yana kallo. Sai ta yi sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa. Daga dukkan alamu dama yana kusa da ƙofar kuma ya ji duk abin da take faɗa. A sanyaye ta samu kujera ta zauna ta riƙe kai, yayin da hawaye masu zafi suka dinga ɗigowa daga idonta. Zuciyarta ta hau tafasa. Wani sabon tashin hankalin matsalar rayuwar ne suka zubo mata. Malaysia ta yi mata zafi, ta ji dama bata zo unguwan nan ba, balle ta san Abdulsabur. Ta ji ta tsane shi, tsanar da bata taɓa yi masa irin ta ba a baya.
Tabbas yana yawan shigar mata hanci da ƙudundune, amma a yau ta shirya tsaf za ta fyato shi. Ta ƙudiri niyyar tashi daga gidan nan a cikin satin nan, kuma har abada ba zai taɓa sanin inda za ta koma ba, balle ya takura mata. Ina ruwan shi da rayuwarta da zai saka mata ido ya damu da sai ta shirya da mutanen da ta ɓata da su a baya? A mutanen ma wai har da Abdulbasi, mutumin da ya shayar da ita ruwan maɗaci, ya wahalar da ita, ya ci amanarta, ya raba ta da abin ƙaunarta a duniya, ‘'ya'yanta. Tana cikin wannan tunani da murƙususun takaici, kanta a sunkuye a ƙasa, yayin da hawayen takaici ya ci gaba da bulbulowa daga matse matsin yatsunta na hannu da ta dafe fuskar tata da su. Ya rasa kalmar da zai fara furta mata, saboda bai zaci abin da ya nema zai saka ta a cikin wannan tashin hankalin ba. Ya yi ajiyar zuciya mai ƙarfi, ya sunkuyar da kansa ƙasa. Ya ɗauki lokaci mai tsawo a tsaye a kanta, sannan ya zaro wayarsa, ya naniƙa mata a cikin hannayenta. Ta zabura ta ɗago da jajayen idanuwanta ta dube shi, duba irin na rashin fahimta da takaici. Ya faɗa cikin sororuwar murya mai cike da tausayawa gami da lallashi. Saka min lamba Abdulbasi a wayata na ce, ba a wayarki ba. Kuma ni ban ce zan kira shi don ku yi magana ba. Haka ban ce zan sasanta ku don ku koma ba. Na miki alkawari babu wani abu da zan yi wanda zai jawo ranki ya ɓaci ko kuma hankalinki ya tashi. Tsakanina da ku sai fata na gari da ɗimbin alkhairi. Ta dube shi, sannan ta juya ta dubi Faɗuwa wadda ke gefe sai kifta mata ido take yi, tana yi mata nuni da hannu, alamar ta rubuta masa lambar wayar. Umaima ta zamo tamkar wacce kwakwalwarta ta zare, kamar ba ta da wata dabara ko tunanin kanta sai yadda suka yi da ita. Ta karɓi wayar ta zira Abdulsabur idanu tana jujjuyawa. Ta ci gaba da zubo sabon baiti na hawaye mai raɗaɗi. Wannan karan hawayen tuno takaicin da Abdulbasi ya guma mata a rayuwarta take yi. Ta shiga danno lambarsa a hankali yayin da zuciyarta take tara ɓaɓɓaka. Bata taɓa zaton akwai ranar da za ta zo har ta danna lambar wayar Abdulbasi ba. Abdulsabur ya cuci rayuwarta, da ya tirsasa mata take yin abin da ba ta so. Amma yau komai zai ƙare, saboda bisa sharaɗin barin gidan nan ta bashi lambar wayar shine dai bai sani ba. Ta miƙa masa wayarsa sai ya karɓa ya ƙura mata ido. Da alama dai lambobin yake ƙirgawa. Sai da ya tabbatar sun cika sannan ya danna code number ɗin Najeriya ya kira lambar don ya tabbatar da tana aiki ko ba ta yi. Yayin da numfashin Umaima yake ta ƙoƙarin ɗaukewa saboda tashin hankali. Amma ta ƙudiri niyyar ko me Abdulsabur zai yi mata yau ba za ta yi magana da Abdulbasi ba. Ta ci gaba da addu'ar Allah ya sa ya canza layi a kasa samunsa. Kuma dama layinsa ɗaya na MTN ɗin nan. Abdulsabur ya yi murmushi ya gyaɗa kai da alama dai ya ci nasara lambar ta shiga. Sai ya katse ya dubi Umaima. Duba na tausayi sannan ya girgiza kai. Ya juya ya dubi Faɗuwa. Ya ce ki rarrashe ta ta daina kuka, ki faɗakar da ita kuma manufata. Ya juya da sauri ya fice bai sake waiwayowa ba. Faɗuwa ta ƙaraso kujerar da Umaima take zaune sai ta zauna a hannun kujerar ta rungume ta ta ce, Yi shiru ƙanwata, na san za ki tsane mu yanzu, amma nan gaba za ki yabe mu. Mu masu son ki ne kuma masu son inganta rayuwarki. Zo mu je gida na mu yini saboda ki samu sauƙin ɓacin ran. Umaima ta fizge jikinta tana magana cikin shashshekar kuka. Ni kaina ne yake ciwo, magani zan sha in kwanta. Faduwa ta ce to Allah ya sawaƙi. Mu je gidana in baki maganin idan kin sha sai ki kwanta. Umaima ta sake turo baki gaba don takaici tana faɗin. Ni ina da magani a ɗakina. Faduwa ta ce to ki je ki sha ki kwanta, bari in tafi in barki ki huta, sai mun haɗu gobe. Daga haka ta tashi ta fice fuskar ta ɗauke da murmushi, don ita ma yanzu ta daina fushi. Yayin da Umaima ta bi ta da harara don tsana. Fitar Faɗuwa ba jimawa Umaima ta tashi a fusace, ta banko ƙofar gidanta ta datse da mukulli gami da haɗawa da sakata. Ba don jarabawa da take zanawa ba da sai ta shafa sati guda a cikin gidanta bata fita ba. Kuma ba za ta kunna fitila ba balle ma a san tana ciki. Tsananin takaicin da take ji bata ƙi gari ya waye a ganta a mace ba don ta huta. Kalmar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kawai take ta karantowa a ranta. Sannan ta ɗan fara jin sanyi a zuciyarta. Dan ma ɓacin rai baya hana ta yin karatu, da a yau ba za ta iya karatu ba. To daga an zo maganar karatu tana iya jingine damuwa ta lura da littafin ta har sai ta gane. Sati ya zagayo kuma Umaima ta kammala jarabawarta. Babu abin da ya mata saura yanzu sai shirin tashi daga gidan. Har ta fara cigiyar gidajen haya a unguwanni masu nisan gaske yadda su Abdulsabur ba za su sake ganin ta ba. Amma fa ta fara jin daɗin wayarta, saboda Hanif kullum sai ya yi mata waya sun sha hira. Haka jifa-jifa babansa yana kiranta su gaisa, ya tambayi lafiyarta da kuma karatu. Ita ma idan aka kwana biyu sai ta masa flashin. In dai baya aiki ko baya tare da Lamijo sai ya kira ta su gaisa, don ba ta son ta kira shi a lokacin da yake tare da iyalinsa.
Kada su zarge shi da wani abu, musamman Malamija da tuni ta zarga. Lambobin mutane tara ne gare ta a wayar. Aƙalla kowace rana mutane biyar suna kiranta, su jima suna hira. Mutanen kuwa su ne Hanif, Baban Hanif, Faɗuwa, Aisha Bingel, Binta Hamisu, Tahir Aliyu, duk kuma 'yan Gombe ne 'yan ajinsu. Sai kuma sauran uku su kuma malamanta ne na makaranta. Matan nan biyu da suka yi zaman jinyarta a asibiti, 'yar Indiya da 'yar Malaysia, Mrs. Sonia da Mrs. Rabi'at, sai lambar Mr. Chu, HOD ɗin department ɗinsu. Wasu dama tana da lambobinsu a rubuce, rashin waya ne ya saka ba ta kiransu. Kamar malamanta, ɗalibai 'yan uwanta kuwa da suka ga waya a hannunta sai suka yi ta karɓar lambarta. Idan ta dawo gida sai ta ji suna ta kiranta, ita kuma ta yi saving ɗin lambar masu hankali a cikinsu. Tabbas Umaima ta fara ganin canji a rayuwarta, don yanzu daga safe zuwa lokacin da rana za ta faɗi, za ta yi hira da bil'adama, ta yi murmushi, ta yi dariya har ma ta ƙyaƙyace, musamman idan Hanif ya kira ta. Baya gajiya da magana, ba kuma ya jin tsoron katin waya don yana da isasshen kuɗi. Ƙawayenta suna kiranta su faɗa mata halin da makaranta take ciki duk lokacin da bata fito da wuri ba. Haka ita ma tana kiran malamanta ta tambaye su abin da ya shafi jarabawa, shin an gama makin ko ba a gama ba, da dai sauransu. Ta fara jinta ta dawo cikin duniya tsindin, don a da tana ganin kamar ba a raye take ba. Ita kaɗai sai ta kwana 3 ko tari ba ta yi ba a cikin gida. Komai baya mata daɗi, ko abinci ta dafa sai ta kasa ci. Ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe, da yake ba makaranta za ta je ba, don haka ko wanka ba ta yi ba. Tana sanye da rigar baccinta, tana kurɓar Lipton a kofi, yayin da ta miƙe ƙafa a tsakiyar falo a kan kafet tana kallon talabijin, tashar MBC 4 inda suke yin shirin The Doctors. Tana jin daɗin yadda ake jero abincin da masu ƙiba za su ci don su rage ƙiba. Ita da ta ƙeƙashe babu ƙibar babu niyyar yi, shi za ta dinga ci don ta yi ƙiba. Sai dai kash, ko ta siyo ba iya ci za ta yi ba saboda rashin kwanciyar hankali. Ta yi ajiyar zuciya mai ƙarfi ta faɗa a bayyane. Allah kai ne jagorana, ka kawo min agaji a bisa al'amurana, ka musanya min damuwar nan ta koma farin ciki a rayuwata. Sai ta girgiza kai ta zubo da ƙwalla. Ƙwanƙwaso ƙofar da ta ji ana yi ce ta bata mamaki a daidai wannan lokacin. Mamakinta bai tsawaita ba don tana kyautata zaton Faɗuwa ce. Ana ta ƙwanƙwasa ƙofa gami da danna ƙararrawa duk a lokaci guda. Ta taso a hankali ta leƙa ta jikin hudar ƙofa, Faɗuwa ta gani, don haka bata damu da neman hijab ko ɗan kwali ba. Amma fa sai da ta yi ɗan siririn tsaki, sannan ta buɗe ƙofar a sanyaye. Faɗuwa ta yi sallama ta shigo, sai ta raɗa mata cewar su biyu ne da Abdulsabur, ta je ta sako hijabi. Aiko Umaima ta arta da gudu ta cikin ɗaki don kada ya shigo ya ganta a haka. Har yanzu Abdulsabur yana tsaye daga waje bai shigo ba. Sai da Faɗuwa ta leƙa ta yi masa iso sannan ya shigo. To fa, idan ka ga ana wannan zuwan da magana. Abdulsabur ya karɓi namba Abdulbasi. Sannan jiya ya kwana yana waya da baban Hanif. Ko da me ya zo yanzu? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.